To ba mu tsaya a nan ba, sai kuma muka garzaya muka je muka cimma wani basarake wanda yake shi ma za ku ji suna daga bakin shi da kuma matsayin shi a cikin wannan masarauta. Ranka daɗe.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko sunana Alhaji Jamilu Muhammad Rataye Giwa Rijau, daga can Rataye Giwa Rijau.
Na'am. Ranka daɗe, ga shi Allah Ubangiji ya nufa an hau idi lafiya kuma an sauka lafiya. Ban sani ba ko akwai wani sako na musamman wanda za ka wa al'ummar wannan masarauta?
Well, alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna zagayowar wannan buki na sallah da aka yi, wanda ke an yi da wasu, Allah kuma bai nufa a suka cimma wannan shekaran ba. Wasu sun tafi, wasu kuma da rayuwarsu. So muna ma Allah wannan godiya, kuma muna ƙara godiya ga Allah da azumin da muka yi na kwana 29, wanda ke cewa yau an hau idi an sauko lafiya. So yana kira ga jama'a, musamman na masarauta na da na Rijau da na Niger da ma Najeriya baki ɗaya, domin duk abin da za ka faɗa na alkhairi kana so ya shafi kowa. Farko muna kira gare su da a zanna lafiya, domin babu abin da fi zaman lafiya. Domin idan akwai zaman lafiya yakan kawo arziki da ci gaba. Domin waɗannan kalamai shine ko da yaushe mai martaba Sarkin Sudan zuwa ga mai girma Sarkin Bauchi sukan hore mu da waɗannan bayanai, mu rinka shiga saƙo-saƙo muna mutanen bayani a zana lafiya. Kuma musamman abin da ya shafi tsaro, idan aka ga baƙon da ba a sani ba to a maganta domin ɗaukan mataki da wuri, ba sai abu ya lalace ba. Saboda haka kuma ina kira gare su da ibadun da muka yi dare da rana, to kada ya tsaya nan a wannan wata, domin wani sai ya ɗauka in ma ka ga yawan ibadan shi sai watan azumi. So saboda haka muna kira ga jama'a a mai da hankali a ci gaba da ibada. Duk wanda ya kira kanshi musulmi to aiki ya kamata ko da yaushe yana yi na musulunci, yana ma Ubangiji. Yadda ka san ko da yaushe cikinka baka barin shi da safe da rana da marance, kana ƙoƙarin ka sa mai abinci, to haka kuma ibada kana yin shi kana samun lada. Saboda haka ina kira ga jama'a mu mai da hankali sosai da sosai ga ibada da kuma neman ilimi. Assalamu alaikum.
To ranka daɗe, wani irin kira za ka wa matasa su kuma su zo ya kasance su san abin da suke yi dangane da yanzu nan zaka cimma matashi, gashi matashi ne, ya kamata a ce ya tashi ya je ya nema ma kanshi abin a sawa baka. To amma sai a waye gari ka cimma matashi yana ya wuce ya wuce ko kuma yana bangar siyasa.
Well, ina kira ga matasan da muke da wanda ke yawancin wasu sukan bi hanya ta farki na iyayensu da suke nuna musu na aikin noma ne, na sana'a ne, na wani wasu abubuwa can na daban. Wasu kuma akan samu akasin haka. Kuma idan ka ji an ce bangan siyasa, yawancin wasu ba su da aikin yi, sai ka cimma suna shaye-shaye da sauransu abubuwa. Kai kazalika ma wasu 'yan siyasan in ba ya zama dole ba, ba su ƙaunan wannan. Kuma wasu ya zama musu dole, saboda me? In baka da su wani na da su, sai ka je ma a takura ka a mai da kai ba komi ba. To kaga yana so a mai da shi kamar dole. To amma ya kamata manyan mu su ɗauki mataki da ya kamata su ɗauka, domin kowa na da ɗa, kuma kowa na so a ce ɗan shi ya zama nagari. To saboda haka muna kira ga jama'a da kuma manyan mu a mai da hankali ga wayannan abubuwa, domin kwanaki na ji wayannan bayanai, akwai wanda ke gaya da cewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Niger, Alhaji Muhammadu Bago, Umar Bago, ya bayani baya son maganan batun daba, mutum ya tashi ya nemi na kanshi. Wannan shine. To kaga na yi farin ciki da na ji wannan, saboda ire-iren shi ke kawo shaye-shaye. Idan kuma siyasa ta wuce, kaga babu hannunka bai iya kaiwa ga babba inda zaka same shi, sai ga mutum na ɗaukan akuyan unguwa yana sace-sace. Duk shi ke kawo mana rashin zaman lafiya. Yau ka ji an ce an fashe shagon wani, an yi abu kaza, an yi abu kaza. Amma duk mutumin da ke da sana'a yana ganin in gari ya waye zai je kasuwa ne, ko zai je gona ne, ko zai je kaza. Shi tunanin shi Allah dai ya sa ya waye gari lafiya je wannan ayyuka. To wanda kuma aka samu akasin haka, sai ga duban kawai ina ne zai sharbi akuyan mutane, ina ne zai fasa shagon mutane kaza. Saboda haka ina kira ga matasa, don girman Allah, don girman Allah, kowa na so ya bar tarihi na gari. Domin idan ka kai wani shekaru, kai karan kanka kunya zai kama ka, don za a taɓa cewa in ma ɗake gare ka, za a ce ai ubanka wane Yau yana da shekara kusan 80, a ce wannan nan ai ya taɓa sata, an taɓa kai shi remand, ya kaza, shi kuma lokacin ya zama shi abin kunya, kai kuma ya zama maka abin zagi. To ba kowa ke son haka ba. Saboda haka muna kira ga jama'a da matasa, don Allah, don girman Allah, a sa idanu, kuma musamman iyaye. Akwai wasu sakaci ga iyaye. In aka yi sace shagabanni, me za su iya yi? Yau duk wanda zaka ce shugaba ne, bai yiwuwa ka ce zaka bi gidan kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya, wai kana zuwa ka cimma mutum ya kwanta, ko ya tashi lahiya, ko me ya same shi, ko kaza. An yawa, an wuce da ake nuhi. So amma iyaye alhakin wayannan abubuwa, mu dai za mu sanar, kuma za mu ƙara sa kaimi, muna sa idanu da ainihin faɗakarwa da kuma malamai da muke sa suna wa'azi da sauransu. Amma ta halikin wayannan abubuwa ya ta halaka ne akan iyaye. Musamman za ga uba yana da ɗa, amma sai sati guda bai san inda ɗan shi ma yake kwana ba. To kaga ta wayannan ɓangaren ana samun matsaloli, ana samun matsaloli wanda yake da cewa ɗanka ya je ya kwanta da mugu, ko ya je yana kwana gidan wani abokin shi, kuma wannan abokin mugu ne, yana sace-sace. Ɗanka ma bai sace-sace, amma zama da maɗauki kama ba wuce ce shi ke kawo farin kai. To kaga zai ɗauko maka wani tabi'ar da yake kai na shaye-shaye ne, na sata ne, na kaza. Amma kullum idan yana gidanka, ya tashi da kai, ya kwana tare da kai. Ni na lokacin da ke mahaifina, yadda ka san kamar ni mace haka ya ɗauke ni. Da zaran ƙarfe 8 ya yi, an gama sallar isha'i, zai ce in shiga gida, zai ce in shiga gida. Na shiga gida, zan kwanta abina. Abin har ya saba, ya bi jikina. Yanzu magana nake ga maka, in ba mutane matsayina na shugaba na shugaba, idan yanzu aka yi sallar isha'i, in ba wani ya min sallama wanda ke da cewa ya zama dole in hito ba, da an yi sallar isha'i na shiga gidana. Na riga ya bi min jiki, ya saba. Saboda haka wayan abubuwa ya kamata ne muna sa idanu ga ɗiyan da muka haifa, mu ga tashin su, mu ga kwanan su, mu san yaro ya kwanta yaya aka yi, ko kuma wai yaro da maka ƙarfe 10 kana jiran sai yaro ya dawo sannan za ku kula gidanka, sai lokacin da ya ga dama. To kaga wannan muke lalata tarbiyya, kuma ƙarshe ana samun nakasu ne waɗanda yake da cewa mata suna goya musu baya, yaya kake matsa ma yaro, ya kake abu kaza. To wa'annan lalata kai kuma in ka zama sakake ga mace, to sai ga abubuwan ka sun lalace. Saboda haka muna kira ga iyayen yara, don Allah a mai da hankali domin a samu zaman lafiya da natsuwa da wannan shaye-shayen da ake yi. Sannan a ƙarshe ina so in jawo hankalin hukuma ta wayannan miyagun ƙwayoyi da ake shigowa da su. Muna da NDLEA da sauransu, wanda ke muna mamaki idan babu ƙwayan nan wanda za a sha, yaro zai gama ragaitan shi ne, dole ya natsu. Yau in kai sata ka ɗauka ka ce za ka je ka sayar, baka samu mai saya ba, gobe ba samu saya, wallahi ba ƙara satan nan, saboda kana ganin bai da amfani, ko ka ɗauka waye zai saya? To yau kuma kana neman ka sha, babu ƙwayan nan da za ka sha, me za ka yi? Wala haƙuri za ka yi. To kaga ya ake wa'annan ƙwayoyi suna shigowa a Najeriya, ana raba su, ana sai da su, sai dai a zo hukuma ta yi dan biribiri a ce an yi ayyuka, an yi kaza, a kwashe mutane kaza. Ya kamata a ɗauki mataki ne da yake za a daɗe wa'annan abubuwa, baka gan su ba balle ka sha su. In kuma kama ka, to a maka hukunci mai tsanani. Duk da yake Najeriya mu sai dai mu ƙara roƙon Allah. Kowa ka taɓa yau sai ce maka aishi ka gano yanzu wani cikin tsumma an ka taɓa shi sai ga ya buga minista waya. Kaga to saboda haka harka ce kawai ta abin nan. Saboda haka muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da gyara. Manyan mu sun sani, amma kuma Allah ya ƙara ganar da su, ya ganar da mu baki ɗaya.
To ranka daɗe, a ƙarshe wani irin kira za ka wa su 'yan siyasa? Domin za ka ga su da yawa 'yan siyasa, za ka ga mutum yana da hali da zai taimaka wa matasa ta wajen fannin sana'a ne, ko kuma a'a ta neman ilimi ne, amma abin sai ya faskara. Wani kira za ka yi musu domin a ga cewa an tallafa wa matasa?
Well, ba taruwa duka a zama ɗaya. A siyasar ma akwai masu taimakawa, akwai wanda ba su taimakawa. Sannan a siyasar ni na ga wanda yake ya ba da tallafi, musamman zan kawo maka, akwai wani lokaci gwamnatin da ta wuce ta shuɗe baya, akwai waɗanda yaran da aka koya ma skill acquisition, aka koya musu wasu abubuwa, sana'o'in hannu. Akwai waɗanda aka zo aka yi ma youth empowerment scheme, an koya musu sana'an aski, wasu babin, wasu sun yi sana'an faci da sauransu, wanda ke an ba su kayan sana'a, wani tun sai da nashi. To shin wannan laihin ɗan siyasa ne ta wannan ɓangaren? Kaga ba laihin ɗan siyasa ba ne. Amma mun sani cikin 'yan siyasan idan ka duba kashi 10, to za ka cimma tsakani da Allah kashi uku ko uku da rabi ko huɗu suna abin da ya kamata, amma shidda sai dai mu ƙara roƙon Allah, wanda ke da cewa ba abu ba ne ɓoyayye, ba abu ba ne na kaza, ya ka sai dai mu ƙara roƙon Allah, Allah ya ganar da su. Sannan kuma duk ɗan siyasan da ya ga zai taimako, ni abin da na yarda da shi shine ana ƙara zagin 'yan siyasa. Mutum na ɗaukan yanzu naira miliyan 1 ya ce gashi ku je ku raba ma wani da wani da wani, don Allah, don girman Allah a ba su. Kai ka bayar, wanda ka ba zai zo ya ɗauki naira 300,000 ya zo, wanda aka zo aka cimma zai sake zabge su, har a zo a kai ga inda yake ba ya tallafa ma waɗannan.
Dole a zage ka a ce shege bai mana komai, bai taimake kowa da komai ba, kaza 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 kaza. Sai gari ja ta ba da ruwa guga ya hana. To yan siyasa su sa idanu in za su yi abu, don girman Allah su yi abun da yake da cewa za su kira jama'a gaban su, su ɗauka su ba su. Yadda suke kamfen kamar mutuwa, a shiga nan, a shiga wanga lungu, a faɗi nan, a tashi nan, don kai ka kai ga kujera. To in za ka yi taimako kuma ka yi, ka faɗi nan, ka tashi nan. In mutum ya ce maka ma don rashin yarda ne ko wani rashin menene, wani bai da yarda ne, bai wakilta ba, a kai dai ka taimaka ka bashi. Ai tunda an baka, kai ma ka lasa, don za a ba wani koko na ce ina son je ga wani, ba laifi ba ne. Saboda haka ko local government ne yau aka ce mai girma gona gaba ɗaya ma ita butun wani abun nan na ƙasa ko kansila da sauransu, gwamna gaba ɗaya ya ce yau zai taimaka da wani abu na more rayuwa, na sana'a, na kaza, a haɗa mai mutum 1000, mutum 1000 ya kai girman da gwamna zai zo ƙasan Rijau ya tsaya ya tallafa musu, ya ga yadda ake ba waɗannan mutanen abu daban-daban. Babu wani wanda aka ba sai dan Rijau, in Kwantagora ne babu wanda aka ba sai dan Kwantagora, in Magama ne haka, in Ushishi ne haka, in Cancaga ne haka, in Suleja ne, kowace local government za a je a yi. Wallahi ƙarin farin jini ne gare ka, domin ka zanna da kanka kana wannan abu, mutane za su sauka ka ba su, kuma ka ga yadda aka raba musu, kuma ka ga kai ganin su. Ba zai wannan almundanan ba, saboda mai? Saboda yana shakkun ga ka gaban ka ake yi. Amma an babu kai, in ka ba da 100, to in 30 sun iso da kyau, to alhamdulillahi. To wannan shine matsalolin mu. Saboda haka ina kira gare su da Allah, duk abin da mutum zai alheri ya sa idanu alherin nan ya kai. Sannan kuma ko a ɓoye ka bayar, domin ba bai yiwa kuma taro a ce duka an zama ɗaya fa, a bai yiwa. Wallahi akwai wanda ke in ka bashi wallahi sai ya isar. Eh, Allah shi da haka da ka bashi sai ya isar. Amma me, dole in ka dubi yawancin ayyukan da ake yi ko na gwamnati, akwai monitoring and evaluation. To idan ka ba ma ka ce wani eh ka kai mutum 10 abu kaza, kai akwai hikimar da zaka yi na bincika shin abubuwan nan sun kai. To da zaran kaga ɗaya, kaga biyu, kai da kanka wallahi hankalinka zai kwanta ga wannan bawan Allah da cewa yana isa maka da sako, amma shi bai san ma ka yi binciken ba. Yawa, to saboda haka wa'annan abubuwa ya kamata a yi. So bai yiwa ka ba za ka arja an zage wani dan siyasa ce bai yi bai kaza ba, amma wanda bai yi, wanda ke yana da hannu kamar irin hannun yan dambe, wallahi an sani. Mai yi kuma wallahi an sani, Allah ya shaida, jama'a sun sani. Saboda haka in muna kira gare su da duk abin za a taimaka ma talakawa su tsaya da ƙahonsu. Wani wallahi naira naka baka bashi ba, amma zai rinka wanka. Ga munan zanne mukan ji labarai, mu ana yabon namu, mu ma muna yabon su. Wasu wuri kuma ba mu san ɗan siyasa ba, ba garin mu yake ba, amma saboda alkhairan da yake yi sai ka ga mu karan kanmu muna zuwa muna yabon shi, muna kaza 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 da sauransu. Misali zan baka yanzu, sai ka ana cewa cikin siyasa ban so in maka mention kada a ce kila na yi one side ga sauransu. Allah dai sawaka, Allah kuma ya ruwa asiri.
To amma mun.